Ne nasara. Allah kada ka samu a cikinsu, amin. Allah ka amsa mana wannan addu'ar tamu. Darasinmu na jiya mun karanta cewa mafi yawan inda sallama take tukewa shine zuwa baraka. Shine idan mutum ya yi maka sallama, ya tuke sallamar, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya kai matuka, ba inda ya bar maka har za ka yi ƙari. Saboda haka kai kuma sai ka faɗa a cikin amsawa ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Illa iyaka ba za ka wuce wurin ba, an riga an kai makura. Idan ya rage to wannan za ka ƙara assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma shi da ya fara ya kai iyaka, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to ba abin da ya saura gare ka sai kai ma ka amsa masa zuwa wa barakatuh. A cikin raddinka ba za ka ce salamullahi alaika ba, yanda dai aka ce ka faɗa ne wa alaikumussalam, assalamu alaikum wa alaikumussalam. Idan mutum ɗaya ya yi sallama daga cikin jama'a, to ya isan musu. Jama'a ne ke zuwa, sai mutum ɗaya daga cikinsu ya yi sallama, to ya ɗauke ma sauran, ba su da laifi, ba su da laifi. Idan ba dole ne sai kowa kuma ya yi sallamar ba. Abin da yake sunnar, wanda ya fara yin sallamar ya ɗauke. Amma don sun yi bai ɓace ba. Wannan ya ce assalamu alaikum, wannan ma ya ce assalamu alaikum, bismillah, kowa zai samu wato tashi ladar. Amma da ya ɗauke musu. Haka na idan mutum ɗaya daga cikinsu ya amsa, shi ma ya ɗauke musu. Jama'a ne aka yi muku sallama, ɗaya daga cikinku ya amsa sallama, shikenan ya ɗauke muku, baku da laifi. Don ba ku amsa ba, ku babu laifi. Dama amsawarsa amsawarku kenan, saboda jiki ɗaya ne, al'umma ɗaya ne kuke zaune. Ta inda saɓanin yake shine, shin kuma kun samu ladan amsawar ko kuwa ladan sallamar? Wasu malumma suka ce ba za ku samu ba saboda ba ku yi aikin ba. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a, suka ce Allah ya ce ai mutum baya da komai sai abin da ya aikata. Abin da ka aikata shine naka. Shi wancan dai ya yi sallamar, ku ba ku yi ba, ba ku da ladar. Su hujjan su kenan, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Wasu maluma suka ce a za ku samu lada, sai dai ladar ce ba za ta kai ta wanda ya yi sallamar ko wanda ya amsan ba, illa iyaka. Amma kuna da lada saboda kun yi tarayya a cikin aikin alkhairi. Idan waɗanda suke tarayya a wajen aikata alkhairi, ko da ba su aikata ba, za a ba su lada. Na'am. Wanda ke haye akan dabba shine wanda zai sallama ga wanda ke tafiya, saboda kafin shi sauri za ka wuce shi, saboda haka za ka yi masa sallama. Idan kana kan jaki ne yana tafiyar ƙasa, za ka wuce, za ka yi masa sallama. Idan kana kan alfadari ne yana kan jaki, za ka wuce, za ka yi masa sallama. Idan kana kan doki ne shi yana kan alfadari ko jaki, za ka yi masa sallama. Idan kana kan rakumi ne fa daudau doki, kowa dai ya san doki ya fi rakumi gudu ko? Mai da ke kan doki kai za ka yi sallama. Wanda dai ke motsi mai sauri shine zai yi sallamar. Wanda ke tafiya kuma ya yi sallama ga wanda ke zaune. Kaga shi yana zaune waje ɗaya, kai kuma kana tafiya, sai kai masa sallama. Yanzu zamaninmu ya ababen hawan sun canja. Wanda ke kan keke shi zai sallama ga wanda ke tafiyar ƙasa. Wanda ke kan babur ya sallama ga wanda ke kan keke. Wanda ke cikin mota zai wuce mai babur ya yi masa sallama. Illa iyaka, ko da yake su suna rigarge ne ko mai babur ya wuce mai mota ya wuce, amma dai mota ta fi ƙarfi, ta fi wuce, ta fi gudu. Sai dai a cikin gari dai ai a hankali ake tafiya ko da wanda dai ke zai wuce dan uwansa cikin su biyun, kamar yadda aka yi saɓani a cikin rakumi da doki, shin mai kan rakumi zai yi sallama ko wanda ke kan doki? Ƙarshe dai an dace dai doki ya fi gudu. To haka na babur da mota, ko da an dace mota dai ta fi gudu dai, idan mai babur ya zo zai wuce mai mota, ya leka ya ga musulmi ne, sai ya masa sallama ko? Ai da yawa muna ganin haka nan, assalamu alaikum. Lasiya ma inda ake da traffic, an samu gosulo, Kaga shi mai babur zai wuce ku, sai ya muku sallama ko sai ya muku sallama ya wuce. Kun zama kamar waɗanda ke zaune waje ɗaya, tunda tafiyar taku ba tafiya ba ce. Shi kuma zai rarratsa ya bibbi cikin sakankanin motocin ya wuce, illa iyaka. Na'am. Wal musafahatu hasanatun. Musafaha, idan an gamu an gaisa a baiwa juna hannu, a hasanatun, abu ne mai kyau, ana samun lada mai yawa idan an yi ma juna musafaha bayan an gaisa, a tabbata kuma an baiwa juna hannu, wanda ke nuna alamar gaisuwa cikakkiya ta musulunci. Wannan abu ne mai kyau, za a samu lada mai yawa idan an yi musafahar, kuma yana tafiyar da kwafe, wato kulle-kulle da hasada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tasafahu yadhhabu al-ghillu ankum wa tahadu tahabu wa tadhhabu shahana. Manzo Allah na cewa ku baiwa juna hannu, yana tafiyar da kwafe gabarinku. Ka ba mutum hannu, ka ba shi hannu sosai, yana nuna baka jin haushin shi, yana nuna baka jin haushin shi. Wanda kake jin haushin shi ai baka ba shi hannu, wanda kake kwafensa baka ba shi hannu. Wa za ka ba da hannun ma dabara ce, da yawa za su ba da hannu sai su miƙa yatsunsu haka, su yi haka su tare. Ba musulunci ba ne. A ba da hannu sosai in za a bayar, idan ba za ka bayar ba ma ka bari, to ku dai gaisa ka wuce, illa iyaka. Balle ma zamanin corona nan kana da hujja ko, sai ka ɗaga hannu kawai kai masa salamu alaikum abin nan. Amma ba haka ban dai za ka ba mutum hannu, ka ba shi hannu sosai, tafe da tafe ya shigan ma juna, a kuma riƙe ɗan lokaci kaɗan. Gwargwadon riƙewanku gwargwadon samun ladarku. Lada mai yawa ke cikin musafaha, yana saryar da zunubai, yana kankare zunubai. Akwai hadisin da ke cewa idan musulmi da musulmi sun haɗu da juna suka bai wa juna hannu, zunubinsu zai riƙa kwarara kamar yadda ka san ana kakkaɓe ganye yana kwarara, haka zunubi zai riƙa kwarara. Kafin su rabu da juna Allah ya yafe musu zunubansu. Amma fa sai abin da ke cikin zuciya shine ake gani a fili, ba musafaha wani abu na zuciya ba. A'a, musafaha sosai an fidda kwafi a cikin zukata, kamar da manzo Allah ya ce tasafahu yadhhabu al-ghillu ankum, ku bai wa juna hannu, je kwafi zai tafi gabarinku. Saboda haka a fidda kwafin a aji. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. A zama kamar mutanen aljanna, ba a kwafin komai, a yi sallama, sallama mai kyau, sallamar mutanen aljanna, a bai wa juna hannu, kwafin ya ƙara tafiya, a tafiyar da shi, a tafiyar da ƙiyayya. Sannan manzo Allah ce ku yi baiwa, ku riƙa baiwa juna kyauta, za ku so juna. Eh, dai kuna kyaututtuka, wannan ya samu ya dan bawa ne wannan ya manzo Allah ya ce za ku so juna, kuma kwafe zai tafi gabarinku, kiyayya da wata gaba za ta tafi in dai kuna wa juna kyaututtuka. Saboda haka musafaha hasana, malai ce abu ne mai kyau a tabbata an gamu a yi musafaha. Wa kariha malikun al-mu'anakata, Imamu Malik ya karhanta runguma, ya karhanta runguma, a gamu da juna a rungume juna, ya karhanta. Runguma shine mutum ya sanya wuyarsa a wuyar ɗan uwansa, a rungume juna, wuyan wannan na wajen wuyan wannan. Imam Malik ya karhanta, amma an kasa gane dalilin da ya sa ya karhanta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rungumi Ja'faru a lokacin da ya dawo daga Habasha. Manzo Allah ya rungume shi, da tunda manzo Allah ya rungume shi, ai ba a cewa karahiya ne. Kuma sahabbai sun yi runguma, saboda haka an kasa gane me yasa ya karhanta. Idan ta fannin hadisi ne, dama sun ce malamin hadisi ne, ƙwararre ne a cikin ilimin hadisi. Idan kuma ta fikihu ne, ta wannan ba a gane hikimar ba, ba a gane hikimar da yasa ya karhanta ba. Wa ajazaha Ibnu Uyaynata, amma malam dan Uyaynata shi ma malami ne, babban malami a wajen sanin hadisi da fikihu, ya halatta, ya ce babu komai, babu komai, za a iya a yi runguma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rungume Ja'faru. Wannan rungumar Da ake cewa karahiya ba ajinabe da ba ajinabe, amma don kai da iyalinka, matarka dai ai ka rungume ta dama gaba ɗaya kenan ko ba wanda zai ce maka haramun, ko ya ce haramun ma ya tsokane ka ne, yana neman ka faɗa ne. Ɗanka ko ‘yarki ko menene ko ya dawo daga tafiya ka rungume, wannan babu laifi na kusa. Waɗanda suke ba na kusa ba ne, ba dangi zumunta na kusa ba ne, shi ne ake cewa ko karahiya ko ba karhanci ma, ko shin ma babu karhancin. Shari'a ta halatta, ta halatta. Watakila saboda sanin hadisinsa, akwai hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai ke tambaya manzan Allah, idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa ya sunkuya masa? Ya ce a'a. A yaltazimuhu, shin ya rungume shi? Manzan Allah ya ce a'a. A yusafihuhu, ya bashi hannu? Manzan Allah ya ce i. To kaga sai manzan Allah ya tabbatar da runguma, ya tabbatar da musafaha, amma runguma ya ce a'a, amma kuma ana yi ko? Manzan Allah da kansa ya yi, sahabbai sun yi, kuma ana yin. Saboda haka in an yi runguma to kada a ce wanda zai duka kada ya duka, a'a, ba haramci ba ne. Mun fahimta yi, khilaful aula ne, sabanin abin da ya fi ne. Amma mutum za a sunkuya masa ya zama girman kai na shiga, to kaga wannan shari'a she ta kauda abin da zai kawo girman kai. Amma don mutum ya sunkuya wani ma wan kai alamar ruku'i ma kawai ka kafurce, ka aikata haramu, wannan duk bata taso ba. Kuma ƙarshe mai shi ya manta yayi. Ko ya kake ba kai ka sai a gangaren kana gaida mutane, dole ka yi. In ya ce la, ai ba yana nufin ba a yi ba ne. In ya ce la, ai ba yana nufin ba a runguma ba ne. Amma mai shi ya rungume ka, ya tashi ya tsaya in an zo wurin wani abu nan an gamu ko waɗannan dukka wasu abubuwa ne da ba haramun ba ne, balle kai ga kafirci, sai dai a ce khilaful aula. Kuma kowace ƙasa da al'adarsu, kowace ƙasa tana da al'adarsu. Wasu ƙasashen kaje ba ka cewa ma kai ma ba za ka fara cewa za ka gaida mutum, a'a, musafaha ne kawai. Hatta bakaken nan kamar Senegal, kowa ya zo musafaha ne, su ba su san sunkuya wannan ba. Ka gani ila iyaka, amma kuma bakake ne ƙasashen Afirka ne. Wasu wuraren kuma ma har kwantawa suke ko har kwanciya suke yi. Bayarbe kaje Legas ka yi mamaki, samari zai gaida babba kaga ya dive kamar yadda goalkeeper ke yi, ya miƙe, illa iyaka jikin shi ne ba zai taba ƙasa ba, fuskansa ba za ta taba ƙasa ba, amma zai gaba ɗaya za ka ga ya tafi kamar mai exercise nan na daga hannu, illa iyaka. Kuma ba za ka ce mishi don me ba, kai ka bari riganka ta yi najasa, ko ba ruwansu ko ina ne, ko wajen shara ne, sai ka ga ya kai ladabin nasu na da yayi yawa ƙwarai, ko ne ba za a ɗan sunkuya maka ba ne har za a kwanta, yayi yawa. Wani lokacin ma mai shi ya shiga cikin dauɗa, amma shi girmamawa ne wurin shi. To idan ya sanya ma wa shi wanda aka girmaman girman kai, to kiyayewa a barin shi ya fi, saboda kada a kai ga girman kai. Abinda ba a so ne girman kai. Kai da kake babba kada ka zama in ba a sunkuya ba ranka na ɓacewa. Kai kuma da za ka yi ka tabbata kai babban ka gyara zuciyarka, da yin da rashin yin ba ko bai damu ba ka damu ba, illa iyaka wannan shine. Amma ka zama ba a yi maka ba sai ya zama tashin hankali, ba a sunkuya ba, ba a durkusa ba, to ya zama tashin hankali. To wannan kam zuciyan ta lalace, a yi ƙoƙari a gyara ta, a tarbiyyantar da ita ta koma kan hanya, a koma da ita kan hanya. Wa nafsu ka tifili in tuhumilhu shabba ala hubbir rada'i wa in taftimhu yanfatimi. Zuciya ita kamar jinjiri ne, in ka bar jinjiri sai ta shan nono har ya girma, har shekara 3, 4, 5 ma ya ta shan nono, amma an yaye shi fa sai ya yayu. Haka zuciya take. Zuciya ana control ɗinta ne, ya aka ƙyale ta ita ba abin da take so sai dai girma kawai. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Saboda haka a gyara zuciya ne kawai, amma ba zancen mu'anaka ba. Wani sahabi ma da ya zo ya ce ma manzala, ya Rasulullahi, ina son ka bani dama in shiga tsakanin tufafinka da jikinka. Ba iyakan ƙarshen runguma kenan ko? Manzala ko ya bashi dama ya shiga cikin bargon manzan Allah, ya ɗauki jikin shi, cikin shi yana ta gogawa manzan Allah.
Sallar ni dai ina son fatar jikina ta taba fatar jikinka. Manzo Allah kuma ya bashi dama yayi, sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum, ka san wannan bai yiwuwa ko? Ko da sunna ce ba ka iyawa. Ba wani malamin da zai yi wannan sunnar. Yadda manzo Allah ke sa tufafi ma ba mu yi musa. Ka saura kullum kaman mai harama da aikin haji. Ai ba za ka iya ba yanzu ko? Ai kullum ka kai daga gyapto sai dan mayafin da ka yafa, da kaga wannan an ce za a shiga, ai bai da wuya ko? Da ka daga ne sai ya shiga, sai ka rufe ya shaisha. Oh, wannan sunnar ta yi wuya. Shi ma mai cewa ya yin ma shi ma ya yi wuya. Ta ma da yake lokacin manzo Allah ya sani da ikhlasi yake, sai dai ce dai fatar jikinsa ta taba fatar jikin manzan Allah. Allah ya goggoga sa, dan yana cewa ubana ya goggoga jikin shi da jikin manzan Allah. Sannan ya sake ce, manzan Allah, wani abu ne baya halatta a hana? Manzan Allah ya ce ruwa. Sannan menene baya halatta kuma a haramta a hana? Manzan Allah ya ce gishiri. Manzan sai kuma me kuma ne baya halatta? Manzan Allah ya ce an taf'ala al-ma'rufa khairul laka. Duk abin da ka sani alkhairi ne ka aikata. Amma waɗannan ruwa da gishiri dai suna da saukin samu, kada ka yi wasa wani ya roƙa ka hana shi. Wane mutum? Shi tambayan da ya zo ya kenan bayan shi ya ji daɗi ya taɓa jikin manzan Allah. Saboda haka a yaltazimuhu ya ce la, amma kuma ana iltizamin, ana runguma kowa da kowa, lasiya ma kun daɗe ba ku gamu ba ko, ana runguman kuma ba komai, ba komai, ma dama da nufin alkhairi akai, kuma soyayya ke kawowa ko, da shauki da bege, kamar yadda uwa take begen ɗanta in ya yi tafiya ya daɗe ya dawo ta rungume shi, ko uba ko wani ɗan uwa da sauransu, wannan babu komai. Wa kariha Malikun taqbil al yadi, har yau dai Imamu Malik ya karhanta sumbantan hannu, in an ba da hannu kada a sumbanci hannu. Wa ankara ma ruwiya fihi, yayi inkarin hadisin da aka rawaito a cikinsa. An rawaito hadisi cewa wafdu Abdul Qais, wato jama'an Abdul Qais sun zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo, ibtadaru yadaihi wa rijlaihi, sai suna kowa na saurin ya kama hannun manzan Allah ya sumbanta, ya sumbanci kafar manzan Allah. Wa huwa sahihun, kuma hadisi ne ingantacce. An sumbanci hannun manzan Allah, har kafarsa ma an sumbanta. Babu ba abin nan, sai dai abu ne da ba a saba yi ba, illa iyaka. Saboda haka da aka ce an faɗi masa hadisin, ya inkarin hadisin, kuma ya sani lokacin su ne farko farkon hadisai ko farko farkon hadisai kenan, waɗanda suka haddace hadisai da yawa sun shiga duniya, sun watsu a ban ƙasa, wasu na Makka, wasu na Kufa, wasu na kaza, wasu na kaza, an watsu, wasu na Masar, wasu na Habasha, an yi nisa kafin daga baya maluma hadisai su zo su tattaro hadisan da ke nisa. Shi Madina ya zauna, hadisan da ya samu da sahabban da ke Madina shine abin da shi ya rubuta. Saboda haka in ya ji wani hadisi kuma bai ga mutanen Madina na aikatawa ba, sai ya ce a'a, shi dai aikin mutanen Madina ya fi masa. Saboda haka ya inkarin hadisin da aka rawaito a cikin runguma, a cikin sumbantan hannu. Da amma hadisin ingantacce ne. Jama'an Abdulkaisi yayin da suka iso gun Annabi suka musulunta, kowa na gaugawa ne ya zo ya ba manzan Allah hannu, ya sumbanci hannun manzan Allah, ya sake hannu ya sumbanci kafar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin sama sumbanta Sa'ad ibn Malik hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ibn Malik ya sumbanci hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana da waɗannan suna da dama. Saboda haka sumbantan hannu babu komai, ba dai son kafan dai ne dai an kuma yi nisa kuma ko shauƙin begen ya kai inda ya kai. Da amma shari'ar musulunci ba ta sai dai a ce ba a son haka, kuma sahabbai ba su saba sumbantan kafar manzan Allah ba. Su saboda haka hannu dai wannan shi ma mai yin sa ai sai an shirya ko samu wanda zai iya ƙarfin halin ma ya yi, to ai shi ma ɗaya ɗaya ne, don abu ne da ba a saba yi ba. Na taba samun mutum ɗaya, shi dai ko da yaushe muka gamu muka ba da hannu sai ya summaci hannuna. Ni kuma ban ganin laifinsa, kuma ni ba girman kai zan yi ba, ban ga wani ɗaukaka ne da zai ba, shi dai ne ke begen ya sumbanta. To kaga ba za ka ce masa kaza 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 ba.
Imamu Sha'abi an faɗi masa irin maluman da suka karhanta sumbantan hannu da runguma, kamar irin su Imamu Malik, har ma da Ibn Sirin, shi ne ke cewa a'a, kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idza talaqaw tasafahu, idza qadimu min safarin anaqa ba'duhum ba'dan. Yace ai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan sun ga sun haɗu da juna suna baiwa juna hannu, su baiwa juna hannu, su riƙe hannun kuma sosai. Idan kuma sun dawo daga tafiya, sai sashin su su rungumi sashi, sashi sai su rungumi sashi. In dai mai shi ya yi tafiya ya dawo, to suna runguman juna. Saboda haka wannan babu laifi. Na'am. Darasinmu na yau abin da yake koya mana shine abubuwa ne guda uku kawai. Musafaha, ba wa juna hannu, abu ne mai kyau wanda kowa ya dace a kansa. Ko da yake shi ma akwai wanda suka yi inkari, akwai wanda suka yi inkari musafaha, sai dai a gaisa guro. To amma hadisi ya tabbatar, manzan Allah ya ce tasafahu yadhhabu al-ghillu ankum, ku yi ba wa juna hannu, kwafe zai tafi gabarinku. Wa tahadu tahabu wa tadhhabu shahana, ku yi baiwa, ku bai ku yi wa juna kyaututtuka, za ku so juna, kwafe zai tafi gabarinku. Kuma hadisi ya tabbatar in kun yi bai wa juna hannu, ana saryar muku da zunubanku, ana kakkaɓe zunubanku, suna zuba tsakanin hannuwan naku kamar yadda iska ke bugawa ganye na zuba. Ta haka za a riƙa saryar muku da zunubanku. Saboda haka musafaha babu khilafa a cikin musafaha, yana musafaha tana tafiyar da kwafe gabarin zukata. Imamu Malik shi ma ya yarda da musafaha, amma ya karhanta mu'anaka, ya karhanta runguman juna. Malam Dan Uyainata ya halatta, ya ce babu komai. Kuma da yawa daga cikin sahabbai, hatta manzan Allah da kanshi ya rungumi Ja'faru yayin da ya dawo daga tafiya da sauransu. Saboda haka babu laifi a wajen runguman juna idan an dawo daga tafiya ko kuwa za a rabu. Mutum zai tafiya mai nisa, ana ko mun sake haɗuwa, a rungume juna babu laifi. Imamu Malik ya karhanta sumbantan hannu, ya yi inkarin hadisin da aka rawaito a cikinsa, ko da yake hadisin ingantacce ne. Saboda haka wanda ke iyawa ya sumbanci hannun mutumin kirki babu laifi. Sun ce sharaɗi ne ya zama bawan Allah ne, mutumin kirki ne, a wanda ake neman tabarrukinsa, Allah ya yi masa falala, don an sumbaci hannunsa babu komai. Amma irin sarauta ne kawai wanda in an sumbanta ma abin zai ƙara ma mai shi girman kai, to kada a sumbance shi, kada a sumbanci hannunsa, saboda kada girman kai ya shiga. Abinda muka sani za mu toshe kafa yanda girman kai ba zai shiga da mutum ga mutum ba, to sai a yi wannan abin illa iyaka, saboda girman kai babban zunubi ne, yana kai mutum zuwa ga inda bai dace ba. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin, wanda ke da miskalin gwargwadon ƙwayan zarra na girman kai baya shiga aljanna. Allah kiyaye mu. A yi ƙoƙari a riƙa kaskantar da kai, shine mafi alkhairi. Kada mutum kana son a yi maka wani abu na girmamawa wanda idan ba a yi ba zai zama maka tashin hankali, ranka zai ɓaci, to ka yi ƙoƙari ka kau da wannan abin gabarinka. Ƙoƙari za ka yi ka wanke zuciyarka. A mun taba ba ku kisan wani bawan Allah ko wanda wani ya zo yana wucewa gabansa da takalmi, kuma an saba kowa zai wuce sai ya kwaɓe takalmarsa, sai shi ya zo ya wuce bai kwaɓe takalmarsa ba. A'a, sai zuciyarsa ta buga, kamar yadda yake nan kowa ya san shi bawan Allah, mutumin kirki, waliyan Allah, mutum ya zai wuce gabansa da takalmi. Nan da nan sai Allah ya sa ya gano, ya yi tadaruki, sai hankalinsa ya dawo. A to ai ko ina ko ina ya kai Allah ya kai shi, kuma Allah ne sama, kuma shi kaskantaccen bawa ne, gobe goben nan kuma zai mutu, za a turmuza shi cikin ƙasa ko. To don an wuce ma ba a taka ka ba kake faɗa. Sai ce kai samari dawo. Sai ya kira samarin, sai ce ina tare da wata cuta a zuciyata, cutar nan tana damuna, in ta taso in ba na bari in ba na kwanta ƙasa an tattaka ƙirjina ba, to ban samun lafiya. Ja to bismillah. Sai malamin ya kwanta, bawan Allah ya kwanta a ƙasa, ya ce taka, sai zai kwaɓe takalma, sai ce bar takalmin.
Taka da takalmin. Idan ba da takalmin ka taka ba, ban warkewa. Kai dai ka tattaka da takalmin. A yana ganin ni ce kai taka, ciwo zai kashe ni, cuta za ta kashe ni, kai dai taka in samu lafiya. Sai ya hau da takalmin ya tattaka, ya tattaka, ya ce taka daidai nan, daidai nan, taka wurin, taka wurin sosai. Ya tattaka, ya tattaka, ya ce to sauka, tafi. Ya tafi, ya dara ya zauna. Ce to an taka ki, fito ki faɗa. Ba dai kin ce wai an wuce ba, an wuce, an wuce ba a ci da takalmi ba, ya zama miki tashin hankali ko? To na bari an taka ki da takalmin. Ba zuciya kenan, inna nafsa la'amaratun bisu'i. To na bari an tattaka ki, ki fito ki faɗa. Kin ya ki fito, ta yi ta fito. A kaga kuma ya ji sanyi a zuciyarsa ko ya zama bawan Allah. To haka ya kamata mu riƙa ƙoƙari muna control ɗin zukatanmu. Kada ka saura kana son lalle a ɗaga ka, a ɗaga ka, ana ɗaga ka, ƙarshen aka sako ka za ka zo ne da ka, ka zo da ka kuma wuya za ta karye, wuya ta karye kuma sai hallaka ko. Saboda haka mu riƙa sassautowa. Da ka ji wani abu, yi maza maza ka yi tadaruki, kamar yadda ya tadaruki ya dawo nan, ba don ya magance zuciyar nan ba, da za ta kai shi zuwa wuta kenan, za ta kai shi zuwa ga hallaka. Mu yi ƙoƙari da wannan. Allah amfane mu da abin da makaranta. Allah rufa mana asiri na lahira, bukatu mu na alkhairi Allah biya mana, dukkan sharri Allah kiyaye mu, Allah ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya, abin da za mu ci mu sha mu sutura Allah mana dalilin sa, dukkan sana'o'in mu Allah sa albarka ciki. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم يا قاضي الحاجات ومجيب الدعوات استجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.